Tare da kuna tare da kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana gobe Alhamis a matsayin ranar hutu ga ma'aikata. Jam'iyyar PDP ta buƙaci gwamnan jihar Delta da ya ajiye muƙaminsa na gwamna bayan ficewar da ya yi daga cikin jam'iyyar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta buɗe dama domin yin rajista ga masu sha'awar saka baƙin gilashi a motocinsu. Yayin da ƙungiyar ISWAP suka ɗauki alhakin hallaka mutane sama da 20 a jihar Borno. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba, 2 ga watan wato Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana gobe Alhamis a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan ƙasar. Sanarwar da ministan harkokin cikin gida Mr. Olubunmi Tunji Ojo ya sanya wa hannu a jiya Talata. Wannan ya faru ne domin murnar zagayowar ranar ma'aikata ta duniya. Ministan ya jaddada buƙatar haɗin kai da zaman lafiya domin ci gaban ƙasa. Haka kuma ya buƙaci ma'aikata da su kasance masu ɗabbaka al'adu da kuma ƙirƙira domin ci gaban ƙasar. Sannan ya taya murna ga ma'aikata a madadin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta yi barazanar ɗaukar mataki na shari'a kan gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori kan ficewar da ya yi daga cikin jam'iyyar. Haka kuma ta buƙaci ajiye muƙaminsa na gwamnan jihar. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagun ne ya bayyana haka ranar Talata yayin da yake wa manema labarai ƙarin haske dangane da tattaunawar da jam'iyyar suka yi. An yi wani zama na masu ruwa da tsaki da jam'iyyar wato a jam'iyyar wanda suka tattauna dangane da batun ficewar 'yan jam'iyyar da suke yi sauya sheƙa. A zaman da suka yi sun cimma matsaya na shigar da gwamnan ƙara a gaban kotu kan sauya sheƙar da ya yi. Gwamnan da mataimakinsa da kwamishinoninsa da ma wasu da dama ne suka fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Haka kuma tsohon gwamnan jihar kuma tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Batun dai ya tayar da hankalin jam'iyyar PDP ta ƙasa matuƙa. Sai dai jam'iyyar ta ce hakan ya saɓa wa dokar zaɓe wanda suka ce matuƙar mutum ya sauya sheƙa daga jam'iyyar da aka zaɓe shi a ciki ya zama wajibi ya ajiye muƙamin da yake kai. Hukumomi a kamfanin mai na Najeriya NNPC sun kori shugabannin matatun mai uku na ƙasar. An dakatar da shugaban matatun mai na Warri, Kaduna da kuma Fatakwal. Wannan na zuwa ne bayan zargin tsayawar aikin matatar mai ta Warri duk da kuɗaɗen da aka kashe a baya. Sannan hukumomin sun buƙaci da wasu su ajiye aiki duk da cewar suna da ƙarin shekara guda kafin wa'adin kammala aikin su. Baya ga shugabannin matatun da aka dakatar, akwai wasu manyan ma'aikata da aka dakatar da su. Jaridar Punch ta tabbatar da cewar majiyoyi daban-daban sun tabbatar mata da haka, duk da cewar mai magana da yawun kamfanin Olufemi Sune bai ce komai a kai ba. Dakatar da manyan ma'aikatan dai na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauya shugaban kamfanin mai na Najeriya tare da hukumomin gudanarwa na kamfanin a farkon watan nan na Afrilu da muke ciki. Masu kallo da sauraro, labaran ranan kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ƙwaya ko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka Kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin saka baƙin gilashi a mota bayan samun izini daga 'yan sanda. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi ya fitar a yau, ya ce hukumar ta sake bayar da dama domin neman izinin saka baƙin gilashi a mota ga wanda yake da ra'ayi. Haka kuma ta sanar da sake buɗe shafinsu na yanar gizo wanda za a iya shiga domin yin rajista ga masu sha'awar sakawa. Wannan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da al'umma ke yi na cin zarafinsu bayan saka baƙin gilashi a motocinsu. 'Yan sandan sun ce sun fito da tsarin yin rajistar ne domin tantancewa da kuma taƙaita musu, wato taƙaita masu son amfani da baƙin gilashin. A cewar su, dalilin dakatarwar, wasu na amfani da baƙin gilashin wajen yin garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma sauran laifuka. Sai dai za su bayar da damar sakawa ga masu buƙata bayan sun samu sahalewa daga jami'an lafiya. Sanarwar ta ce za a fara ne daga ranar 1 ga watan Mayu, sannan na iya ɗaukar kwanaki 30 kafin samun izinin na 'yan sanda. Mayaƙan ƙungiyar ISWAP sun ɗauki alhakin mutuwar mutane 26 sanadin taka bam a jihar Borno. A labaran da muka baku jiya, harin ya yi silar rasa rayuwar mutane 16, sai dai zuwa yau adadin waɗanda suka mutu sun kai su 26. Maharan sun binne bam ɗin ne a hanyar Ran da ke ƙaramar hukumar Kala Balge ta jihar. A dai harin da suka kai ranar Litinin, sun hallaka wasu masu zaman makoki a ƙaramar hukumar Chibok a jihar. Daga cikin waɗanda suka mutu akwai ƙaramar wato ƙaramar wato a ƙaramar hukumar Kala Balge akwai mata da ƙananan yara, sai kuma wasu fasinja. Wata mota ce dai ta taka bam ɗin fashewa, wato abun fashewar, wanda ya yi silar mutuwar mutanen. A wata sanarwa da ISWAP suka fitar yau, wato jiya Talata, sun ɗauki alhakin mutuwar mutanen. Harin da aka kai na iyaka tsakanin Najeriya da Kamaru. Gwamnatin jihar ta ce ya zama wajibi a ɗauki ƙwararan matakai domin kawo ƙarshen hare-haren da suka ta'azzara na mayaƙan Boko Haram, musamman a 'yan kwanakin nan. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu wuni lafiya.